Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka, littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun kwana ne a inda a ranar ummata ta yi kuka don san ba ta son auren, ba wai Suleiman ɗin ne ba ta so ba illa inna. Ta ɓangaren inna kuma ta ji daɗi sosai, don dama ita tana mungun suna ni da ƙanwata Maryam. Ni ina da shekaru 6 inda Suleiman yake da shekaru 16 yana aji 3 ne na babban sakandare. Ni ban san wainar da ake toya ba har ya zuwa lokacin. Suleiman ke kai ni makaranta, da yake duk makarantar tamu ɗaya ce, da safe zai zo ya ɗauke ni sai mu wuce. Hakan na yi wa abba na daɗi, sai dai ummata tun da aka ɗaura aure na ta koma jin haushin Suleiman, san ba ta sakar masa fuska, don ma abba na yana kwaɓarta ne. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi ma ya kammala karatunsa na sakandare ya fito da sakamako mai kyau. Babu ɓata lokaci ya samu admission a Jami'ar Bayero ta Kano inda zai karanci Mechanical Engineering. A lokacin ina aji 4 na firamare, shekaru na 7 da 'yan watanni. In muna hutu a gidan Musulman yake wuni, amma sam ummata ba ta bari ya sake da ni kamar da. Ba zan manta ba, ina aji 1 na ƙaramin sakandare a lokacin ya kammala karatunsa har ya samu aiki. Har lokacin shine yake jigilar kai ni makaranta. Mun shirya ya zo ɗaukar mu ranar kuwa ciwon babana ya tashi, sai nishi yake ta faman yi. Ina ganin halin da yake ciki na dinga kuka, da ƙyar Suleiman ya lallashe ni ya kai ni makaranta, sai dai na kasa yin karatu kwata-kwata, duk hankalina yana kansa. Da yamma ciwon ya lafa masa, yana shan fura, ummata ta dube shi ta ce, ni fa ya kamata a ce ya zuwa yanzu an samo direban da zai dinga kai yarinyar nan makaranta. Ya dube ta cikin rashin fahimta ya ce mata, ban gane ba. Ta ce ina nufin ba na son yawan alaƙar ummi da yaran nan, ka gani ‘yata ƙarama ce ina tsoro. Har yanzu dai bai fahimce ta ba, ka san maza ba kunya gare su ba. Yana ganin an ɗaura masa aure zai iya yin wani tunanin a kanta. Abbana ya dire kwanon furen a gabansa ya ce mata, wai Aisha me ke damunki ne? To wallahi idan baki daina irin waɗannan maganganun ba zan yi mungun saɓa miki. Shi Suleiman ɗin mahaukaci ne da zai nemi wani abu a gun ummi, yarinyar da ko shekaru 11 bata cika ba. Ina son ki cire komai a cikin ranki game da Suleiman. Suleiman yaron kirki ne, ni na yadda da shi, wallahi jikina na bani. In babu ne a duniya za a samu matsala da ke game da auren nan. Wannan dalilin ne yasa na ɗaura auren nan tun yanzu, gashi har yanzu kin kasa saduda. Yau inna a gidanmu ta wuni saboda Suleiman ya sanar da ita jikin abbanmu ya tashi. Ina kwance a kan kafar inna, ummata kuwa sai famar hararata take yi ne koko a jikina. Suleiman ya shigo, na tashi daga jikin inna na nufe shi da gudu na rungume. Ni yau yayi Suleiman askirim zan sha. Abba da ke kwance ya ce, in ban da rigimar ummi, askirim bai da lokacin sha ne, ko da yaushe ma shansa ake yi? Inna ta ce ka je da ita ka sayo mata. Ai kuwa muka wuce wurin shan askirim, sai dab da magariba muka dawo da kaya niƙi-niƙi, don duk abin da na ɗauka sai na ɗaukan wa Maryam ƙanwata. Kwana 2 tsakani abba na ya kwanta dama, na ci kuka kamar raina zai fita. Shi kansa Suleiman ya yi kukan rashin uba, don yadda ya shaƙu da abbana bai shaƙu da abbansa haka ba. Kwana 2 a tsakani na koma makaranta, Suleiman na jira na a mota har na fito. Ummata ta kira ni na dawo na tsuguna a gabanta. Dama ina son in gaya miki ne, ke wai baki san kin girma ba ne? Na sunkuyar da kaina don ban gane abin da take nufi ba. Kada in kuma ganin kin riƙe ko da hannun Suleiman ne, balle in ga kin kai ga rungumarsa. Ba ki ganin yanzu kin girma ne ba kamar da kike ba? Tashi ki wuce ki tafi yana jiran ki. Na same shi zaune cikin mota, na buɗe na shiga na gaida shi. Shi kansa ya lura ba na cikin kwanciyar hankali.
Fuska ta a ɗaure, amma duk ya ɗauka rashin Abba ne. Ya dinga yi min nasiha har muka isa makaranta, ya dire ni ya wuce wurin aikinsa. Na so ma zama budurwa don yanzu shekaru na 12, ina aji biyu na ƙaramar sakandire. Ummata ta kammala takabar ta tuni, sai dai bata koma gida ba kamar yadda iyayenta suka buƙata, duk kuma saboda mu ne. Dan baba ƙarami ya ce idan za ta tafi za a anshe mu. Wannan abin ya ɗaga mata hankali ta ƙi tafiya, sai dai ta saka mana ido sosai ni da Suleiman. In za ni makaranta sai ta dinga yi mun faɗa wai in daina koda zama kusa da Suleiman ne, in kuma ya zo gidan nan ma idanta yana kan mu. Shi da yake yana da hankali ya lura da abin da take nufi, tun da na girma bai fiye riƙe min hannu kamar da ba. Ko da na yi kansa da gudu na faɗa masa sai ya ɗaure fuska ya ce wai ke baki san kin girma ba ne? Akwai ranar da ya ɗauko ni daga makaranta, maimakon ya kawo ni gida sai ya kai ni gidan inna. A nan na wuni sai yamma ya shigo. Ina zaune ni kaɗai a falo don Maryam tana ɗaki ita da inna. Ya samu guri ya zauna. Na ce masa ya yi sannu da zuwa. Ya ce yauwa ina Maryam ne, ku fito in kai ku gida, na san Umma za ta ce yau lafiya kuwa ba ku dawo gida da wuri ba. Na miƙe tsaye bari in kirawo ta, sai ga su sun fito daga ɗakin. Na ƙarasa kusa da shi na riƙe hannunsa. Na ce kawo kunnenka in gaya maka wani abu. Ina kallon inna da take ta faman yi min dariya. Ummi ho, me za ki gaya masa da ba kya so mu ji ne? Sai kuma ya ƙi bani kunnen nasa, sai hannuna ya ja muka yi waje. Muna zuwa mota ya ce da ni, amma na sanar da ke ki daina yi min irin wannan abun ko? Na ce miki kin girma, yanzu ba da ba ne. Na ƙura masa ido sannan na dubi kaina. Wai me yasa kowa yake ce da ni na girma ne? Na girma? Yaya in tambaye ka mana. Eh, tambaye ni. Wai me yasa kowa sai ya ce min na girma ne? Banda ni, waye ya taɓa ce miki kin girma? Na kwashe duk abin da ummata take gaya min a kansa na sanar da shi. Ya ɗan yi shiru can kuma sai ya ce min, to ai gaskiya ta gaya miki, ki daina min irin haka bai dace ba ne, ko ba a gaya muku ne a Islamiyya? Ana gaya mana mana, amma na ga ai kai yaya na ne ko? Haka ne, amma ki daina kin ji ko? Na ce masa to. Salma, a ranar na ga tashin hankali, don lokacin da muka iso gida ummata ta dinga faɗa akan sai na sanar da ita inda Suleiman ya kai mu. Na ce mata gidan inna muka tafi, ta ce bata yadda ba. Ta shiga tambayar Maryam, ita ma abin da ta sanar da ita kenan, amma sam ta ki amincewa sai da ta shiga da ni har ban ɗaki ta duba ni sannan na ga hankalinta ya kwanta. Ta kuwa kama kunnina da ƙarfi ta riƙe ta ce min kada in kuma barin Suleiman ya riƙe ko da hannuna ne. Kin ji fa Salma, a lokacin ko ƙirgan dangi ban fara ba. Mahaifin Suleiman ya buƙaci ganinsa. Babu ɓata lokaci Suleiman ya amsa kiran mahaifin nasa, ya same shi zaune shi kaɗai, ya gaida shi sannan ya ce masa, Abba gani. Ya ce dama abin da ya sa ni na kira ka saboda maganar aure. Ya kamata ya zuwa yanzu ka fiddo matar da zaka aura. Ya dube shi cikin mamaki. Abba, ummin fa na san da ita Suleiman. A yanzu ka kai ko in ce ma har ka wuce minzanin aure. Ai ya kamata ya zuwa yanzu kana da mata har da 'ya'ya ma. Ummi yarinya ce har yanzu ba za mu iya baka ita a haka ba. Dole har sai ta ƙara girma. Shi yasa na ce to ka yi aure tunda kai namiji ne zaka iya ajiye mata fiye da ɗaya ma. Daga baya sai ummin ta tare. Ya kuma duban abban nasa, ni kam ba ni da wadda nake so da ta wuce ummi abba. Abba a yi min haƙuri, wallahi zan iya jiran ummi ko nan da shekaru nawa ne. Ban yadda ba Suleiman, ba zan iya zuba maka ido kana matsayin baligi babu aure ba har sai ka jirayi ummi, yarinya 'yar shekara 12 ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi kenan abba, zan duba in ga wadda zan aura ɗin. Ya miƙe ya shige ɗakinsa, sam ya kasa cin abinci. Wai, me yasa tsofaffin nan suka cika rigima ne? In ban da rigimar abba ya san da auren ummi a kansa yake ƙoƙarin sa shi wani auren, yanzu yaya zai yi? Shi kam yana son ummi, kuma ko da shekaru 10 ne nan gaba zai iya jiranta ba tare da ya ƙosa ba. In ban da abin abba ma shi kansa har yanzu bai fa haura shekaru 30 ba, amma za a ishe shi da maganar aure-aure. Haka dai ya wuni yana tunani, ya kuma kwana yana yi har garin Allah ya waye, ya rasa mafita dan bai ji zai iya yin wani auren bayan ummi ba. Kwana 2 a tsakani abbansa ya kuma kiransa, ya ji ko ya samo matar, ya sanar da shi shi kam Bai samu macen da zai aura ba, don shi sam mata ba sa gabansa, Ummi ce kawai take gabansa. Mata sun sha kai masa hari tun ma yana jami'ar Bayero ta Kano, ya ƙi kula su, ya fi mai da hankalinsa ne kan karatunsa. Har yanzu yana kan bakansa na bai da lokacinsu. Shi kam kafin a ɗaura masa aure, ya sha faɗin in har ya samu Ummi, to shi da aure fa har abada ta ishe shi rayuwar duniya da ta lahira. Yana ganin rashin hankalin mazan da ke tara mata, shi a nasa tunanin kenan tara mata kamar ɗorawa kai nauyi ne, ga matsalolin mata sun yi yawa, kai kenan ko da yaushe baka da wani kwanciyar hankali. Ya jima da ra'ayin mace ɗaya, to yanzu ga wata rigimar na ƙara aure. Alhaji Umar ya ce, to jiya na yi magana da abokina Nuruddin akan za mu haɗa ka aure da ‘yarsa Jamila. Gabansa ne ya ji ya faɗi. Tabbas ya san Jamila yarinyar ba ta da tarbiyya, ga girman kai, ita ‘yar mai kuɗi, in har kika dubi shigarta ba za ki taɓa cewa ma tana da addini ba. Abba don Allah a bani lokaci in samo wata. Ya ce na riga na gama magana Suleiman, ka shirya kawai ka je ku daidaita da ita. Abban ya miƙe ya fice ya basa guri. Suleiman ɗaki ya dawo ya yi tagumi hannu bibbiyu, shi a yanzu yaya zai yi ne? Shi kam ba zai taɓa iya zaman aure da Jamila ba saboda aƙidojinta da halayyarta da ba za su daidaita da shi ba. Shi gashi da tsananin kishi, to yaya kenan? In ne so mu samu da maganar akan ta yi wa abban nasa magana a bar shi ya samo mata da kansa. Inna ta ce masa Suleiman ba zan iya cewa komai akan wannan maganar ba. Ka san halin abban naka, in ya riga ya yi magana babu wanda ya isa ya canza masa ra'ayinsa. Balle ni ina yin magana zai ce ina taya Ummi kishi ne saboda ita 'yar ƙanina ce. Ka je ka yawaita addu'a kawai, amma ni kaina ban amince da tarbiyyar gidan yarinyar nan ba. Yaran gaba ɗaya ba sa ganin girman na gaba da su, idansu a tsatsaye yake, ga su 'ya'yan masu nera. Yau wata ɗaya kenan da maganar, amma bai leƙa gidan su Jamila ba. Mahaifinsa ya same shi har ɗaki ya masa kaca-kaca, ya ce gobe idan bai je ba zai yi mungun saɓa masa. Dole haka washe gari ya shirya ya je gidan. Da yake ta san da maganar dama, kaya ne ya tsinke a tushen kaba. Ta daɗe tana son Suleiman sai dai babu fuska ne. Ya gabatar da kansa. Babu wani jan zare ta amince da shi, sai dai bai bar gidan ba sai da ya nuna mata dole fa ta canza hali da ɗabi'unta don ba su yi masa ba, musamman ma irin shigar da take yi. Ta ce masa za ta gyara duk abin da ya nuna baya so, sai ta ce masa za ta gyara saboda ita kam za ta iya yin komai don ganin ta faranta masa rai. Da haka dai suka yi sallama ya tafi. Suleiman hankalinsa ya ɗan kwanta don duk yadda ya yi zaton Jamila bai same ta a hakan ba. Saboda lokaci ɗaya ta sake da shi kuma tana mungun binsa, duk abin da ya ce bai so to za ta daina shi. Lokaci ɗaya ya ji ta kwanta masa a rai. Kun san dama manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zuciya tana son abin da yake kyautata mata. Soyayya tsakanin Jamila da Suleiman fa ya bunƙasa, kusan duk dare yana gurinta, sai dai son umminsa fa daban yake a cikin zuciyarsa. Ina zaune na tasa littattafai na a gaba, an bani aikin gida wato assignment, duk kaina ya ɗauki caji. Suleiman ya sallama ya shigo, na ɗago ina amsawa, yauwa yaya, gara da Allah ya kawo ka. Ya ƙaraso kusa da ni ya zauna, duba ka gani, wallahi na kasa ganewa ne. Ya amsa yana dubawa, lalle na yadda kanki ya ɗauki caji, ko fa gaishe ni baki yi ba Ummi. Ne masa murmushi, ya haƙuri yayana, ina kwana? Ya ce ba zan amsa ba tunda sai da na roƙa. Nan fa ya so mu nuna mata har ta gane sosai. Umma ta ta fito ta zo ta zauna ya gaida ta, ta amsa masa fuska babu yabo ba fallasa. Umma dama na zo ne in sanar da ke zan yi aure. Da sauri na ce masa aure yaya? Kai, amma na ji daɗi. Ka ce na kusan samun anti. Bari in so mu shiri, gidanka zan koma ko ummata? Ta daka min tsawa, yi min shiru sha sha sha. Tashi ma ki bani guri, wawuya kawar marar hankali. A sanyaye na miƙe na kwashe littattafai na na shige ɗakinmu. Ina jin Umma tana faɗin. Aure fa Suleiman? Ya ce eh, Abba ne ya ce gara in yi auren tunda Ummi har yanzu ƙarama ce. Ta ɗanyi shiru bata kuma ce da shi komai ba har ya miƙe ya mata sallama. Tun daga ranar duk lokacin da ya zo kai ni makaranta na dinga yi masa maganar antina kenan, amma sai na lura Da na soma ɗoki sai ya ɗaure fuskarsa ya ƙi min fara'a. Na san za ki mamaki Salma idan na ce miki har lokacin ban san akwai auren Suleiman a kaina ba. Akwai ranar da ya ɗauko ni a hanya zai kai ni makaranta, na ce masa, "Yaya, baka gaya min sunan antin nawa ba." Ya ɗan juyo yana duba na, sannan ya mai da kansa akan hanya ya ce min, "Sunanta Jamila." "Yaya, a wace unguwa take ne?" "Hotoro," ya faɗi a taƙaice. "Yaushe za ka kai ni wajenta mu gaisa ne?" Ya kuma kallo na da alamun ya ƙosa da irin tambayoyin da nake yi masa ne, sai kawai na ji ya ce min, "Wai ke ba kya kishi ne?" Na ya matsa fuska na ce, "Menene kishi?" Ya share ni bai ce mun komai ba. Na kuma ce masa, "Yaya, menene kishi?" Shiru ya min. "To idan na je gida zan tambayi ummata." "Wai ke komai ne sai kin sanar da umma?" "To yaya, ka ƙi ka sanar da ni." "Eh, zan gaya miki amma ba yanzu ba, ban ce kuma ki tambayi umman taki ba." Muna cikin hutu aka yi bikin antizi, sai ranar na ga Jamila. Kin ga yadda nake rawar kai a kanta kuwa? Antizi sai kwaɓata take ta faman yi wai in daina shige mata. Ni kuwa ko a jikina har lokacin bata san abin da yake tsakanina da mijinta ba. Ranar da za mu tafi dina ne na ci kwalliya sosai da wani leshi da Suleiman ya saya mana ni da Maryam. Anko ɗin dinan kenan. Ni kaina na san na yi kyau sosai, saboda a lokacin zan iya kiran kaina budurwa, don duk wani abu na budurwa ina da shi. Suleiman ya kira ni ɗakinsa, karo na farko kenan da ya taɓa kira na wani guri. Na same shi kwance akan doguwar kujera. Tun da na shigo idansa yana kaina, na yi mamakin irin wannan kallon. Na ƙaraso na zauna, na ce masa, "Gani yaya." Ina ta faman taunar cingam, a hankali ya tashi ya zauna yana duba na. "Amma fa kin yi kyau ummi." Ne masa murmushi. "Haka ma wani abokin Mansur ya ce min ɗazun." Ya ɗaure fuskarsa ya ce, "Wane ne shi?" Na ce, "Ya ce sunansa Faruk." "Menene alaƙar ku?" Ne dariya. Yayi kenan. Wannan irin tambayoyi sai ka ce ina gaban kuliya. Ni ba ni da wata alaƙa da ta wuce ta abokin yaya Mansur ne shi. Amma ya ce, sai ne shiru. Ya ce me kuma? Ya tambaye ni. Na ce wai ya ce yana sona, amma ni baya gabana. In ma aure zan yi, ai Yasir zan aura. Ya kuma ɗaure fuskarsa, "Wane ne kuma Yasir?" "Yayan Amina ƙawata ne." Sai na ga yayi shiru yana ta faman tunani. Anya kuwa ba zan sanar da yarinyar nan da aure na a kanta ba? Kada fa ta kamu da son wani ko kuma ta ƙulla soyayya da wani. Na san Allah ma ba zai kama ta da laifi ba tunda ita bata sani ba. Ya ɗago yana duba na. "To kada ki kuma shiga harkar sakin jiko, karatu ya kai ki makaranta ko soyayya?" Na sunkuyar da kaina ƙasa. "To idan na ga kin ƙara kula shi zan fidda ke ma daga makarantar gaba ɗaya." Na dube shi da sauri na ce masa, "Don Allah yaya ka yi haƙuri. Ka san ina son karatu sosai, don Allah kada ka yi min haka." "To ki fita hanyarsa." Na ce zan fita hanyarsa, na ma daina yi masa magana kwata-kwata. Antizi ne ta soma kwaɗa mata kira, ta miƙe ta fice. Ya bi ta da kallo, sun baya gajiya da kullum ummin nasa. Yarinyar ta haɗu, yana alfahari da ita, san da yake yi mata yayi yawa sosai, har tambayar kansa yake yi. Dama ana so haka? Sun sha biki an kai amarya Abuja, ba yadda ummi ba ta yi ba ta je kai amarya, amma Suleiman ya hana ta. A lokacin nakan yi mamaki, duk abin da zan yi sai a ce wai sai na tambayi Suleiman, ko kuma a ce aini ba zan yi abu kaza ba, dole kuma in bi hakan, don in ya hana na abu ko in na bata magana, ballantana kuma ummata. Amma duk da haka ban kawo aure ne a tsakaninmu ba, na ɗauka kawai yana yayana ne. Dan ni ko da na taso na ga Suleiman a gidanmu, da fari na ɗauka ɗan gidanmu ne, sai daga baya na gane ai zuwa yake yi. Wata 2 a tsakani aka sha bikin Suleiman da Jamila. Na ci wata iriyan kwalliya, in kin ganni zaki ɗauka ko ma ni ce amaryar. Shi kansa Suleiman da ya ɗauke mu zuwa gurin dinan ce min yake yi, "Ƙanwata, wannan irin kwalliya haka sai ka ce ke ce amaryar?" Dariya kawai ne masa, dan ni ji nake yi kamar na fi shi kanshi angon murna. A gurin dinan ma ina zaune a high table, wato babban kujeran da aka tanadar na musamman kusa da shi, sai ɗaukar mu ake yi a hotuna, amma abin haushi ya hana ni in yi rawa. Akwai wani abokinsa da ya tambaye shi ko ni ƙanwarsa ce, ya ce eh, sai ya nuna yana suna, ya bi duk ya ɗaure fuskarsa. Ƙarshe ma sai kiran Musa ya yi wai ya zo ya maida ni gida. Sai kawai na sanya masa kuka, ya sa hannu ya share min ido. To.
Ki yi shiru, an fasa maida ki, shikenan. Na ɗaga masa kai, can wata ƙanwar mu ta shigo rawa, sai ta ya fito ni, na miƙe na shige filin rawan. Na ma manta Suleiman ya hana ni rawa. Habawa, sai ji ne ana ta zuba min kuɗi. Tafin da ya ji ana yi ne ya sa ya mai da dubansa a gurin. Ni ce nake ta faman ɗirka rawa ana yi min liƙin kuɗi. Da sauri ya miƙe ya so inda nake, ji kake yi tawo ya kwaɗa min mari. Na dafe gurin tare da sanya kuka. Wato ke ba kya ji ko? Ba na ce miki kada ki yi rawa a gurin nan ba? Kai Musa, zo ka maida ta gida. Hankalin dubbannin jama'a ya kanmu, ya koma ya zauna kusa da amaryarsa. Ni dai ban kuma sanin abin da ya faru ba. Shi ya ɗauki amaryarsa ya zuwa gidansu don gobe za a ɗaura masa aure. Suna zaune yana ta zolayarta, gobe iwar haka fa kin zama tawa. Tana ta faman murmushi, ita ma kanta tana cikin tsananin farin ciki. A gobe iwar haka ta mallaki Suleiman da sauran mata suke ta faman hari. Allah Allah take yi gobe ta yi don ta ƙosa ta ji an shafa musu fatiya. Yau dai ta zama mallakinsa. Ya dube ta ya ce, akwai fa abin da nake so in sanar da ke tintini, na san baki sani ba, ko da yake gaskiya ba wai kowa ma ya sani ba. Idan ta cikin nashi ta ce masa, ina jin ka. Ya ce, kin san ina da wata matar fa. Ta zaro idanuwa tare da miƙewa tsaye. Abin sai ya bashi dariya. Ka ga Suleiman, ba na son irin wannan wasan. Zauna, zauna ki ji. Ta koma ta zauna, wallahi ba wasa nake yi miki ba, ina da mata. Idan ta so mu fidda kwalla ta ce masa, to amma shine baka sanar da ni ba sai yanzu? Ta saka masa kuka. Yanzu shi kenan, a ta biyu kenan na zo. A'a, ke ce ta farko, don ita kanta yarinyan bata san ma da aure na a kanta ba. Ta ce wace ce ita? Ya ce Ummi ce. Wace ummin? Ya ce Ummi dai kanwata. Au, dama ba ciki guda kuka fito da ita ba? Na shiga uku ni Jamila, dama yanda na lura ka damu da lamarin yarinyan nan. Na so in yi wannan zargin saboda kusan kullum ka zo gurina sai ka yi min zancenta. Na ɗauka ai ita ce ma 'yar autar inna, ashe ma matar ka ce. Ya dafa ta ce ki yi haƙuri ki saurare ni. Ta ce ni babu fa abin da za ka gaya min, ka dai cuce ni kawai. Duk matar da aka haɗa ta kishi da Ummi ai ta shiga uku, tunda ta fi ni komai. Na san dole ka fi karkata a gurinta, ga ta kuma 'yar uwarka. Ba haka ba ne Jamila, mace ita take saiwa kanta so a gurin mijinta ko da baya son ta. Cikin ke da Ummi dukkaninku ina son ku, in kin ga na karkata a wani gurin to na fi jin daɗi a gurin ne, wato na fi samun kwanciyar hankali a can. Ina nufin matar da ta fi tattali na, ta fi ririta ni, nuna min so da kulawa, dole namiji fa ya karkata ga matar da ta fi kyautata masa, kin san da haka ko? Miƙewa ta yi ta shige gida da gudu, binta ya yi da kallo. Ho, mata akwai kishi, wannan ba shi ne damuwarsa ba, irin ya san cewa ita ma Ummi tana can tana fushi da shi, tun da ya mare ta yake jin bai kyauta mata ba, ko da yake ita ma da laifinta, sai da ya ce mata fa kada ta yi rawa, ita har yanzu ta kasa gane shi fa yana da tsananin kishi. Wata zuciyar ce ta ce ta ya za ta gane tun da bata san akwai aure tsakaninku ba, ita a tunaninta ma kai ɗan abbanta ne. In kuwa haka ne ya kamata in dinga yi mata uzuri in ta yi irin wannan. Gidan Umma ya nufa, ita kaɗai ya samu a falo don Ummar tana gidan inna. Tana ganinsa ta miƙe za ta shige ɗaki, ya sa hannu ya kamo ta, ta sanya masa kuka. Ji ya yi shi ma kamar ya fashe da kuka, ya zauna kusa da ita. Na zo in baki haƙuri ne, don Allah ki yi haƙuri kin ji, kin ga ke ce kika sa na mare ki. Ta ƙi daina kukan. To gaya mun wani hukunci za a yanke wa wannan hannun da ya yi laifi mafi girma? Nan ma bata tanka masa ba. Ko in yanke shi ne? Ta ɗaga masa kai alamar cewa e. To ɗauko wuƙa in gutsire shi. Kin ga ai ba zai kuma marin kyakkyawan fuska irin wannan ba. Sai ta miƙe ta nufi kicin. Sabuwar wuƙa ta ɗauko zungureriya ta miƙa masa, yana murmushi ya miƙa mata hannun. To ungo yanke. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin hukuncin da Ummi za ta yanke wa Suleiman. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan mai shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.